Ga dokoki, ga hukunce-hukunce akan tafiya Isra'i. Wato menene tattaunawa da malamai suka yi a game da tafiyan Isra'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Maganan farko suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i a wani shekara ne? Ai ya zauna a Makka shekara 13, ya zauna a Madina shekara, wato shekara 10. In an haɗa shekara 23 Ƙur'ani ya gama sauka ko? To tunda manzon Allah ya zauna a wurin shekara nawa ne yana Makka, da shekara nawa ne wato ya tafi Isra'i? Maganan farko malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Isra'i wato lokacin wato yana da shekara 12 a Makka, sauran shekara 1 ya bar Makka, to lokacin ne wato ya tafi Isra'i. Magana na farko kenan. Sai magana na biyu, wanda suka yi wannan magana na farko ɗin, daga ciki ga malaman da suka yi magana, akwai Ibnu Rajab. Wannan su suka ce manzon Allah shekara 1 wato ya rage ya bar Makka ya tafi Madina, aka yi wannan tafiya da shi ɗin. Akwai Imamu Rajab, sannan akwai Ibnu Di'iya, sa'annan akwai Suddi, wannan malamin tafsiri Suddi, shi ma yana kan wannan ra'ayi. Sai magana na biyu. Magana na biyu malamai suka ce wato to manzon Allah sallallahu ya yi hijiran nan da shekara nawa ne wato aka yi tafiyan Isra'i? Shine sai suka ce, wanda suka yi wannan magana suka ce manzon Allah an yi Isra'i da shi wato shekara 5, wato ya yi shekara 8 a Makka, sauran shekara 5 ya bar Makka. To a sauran shekara 5 ya bar Makka aka yi tafiya da shi wato na Isra'i. To su waye da waye suka faɗi wannan maganan? Daga ciki akwai Ibnu Hajar, wato Ibnu Hajar al-Asqalani, shi yana daga cikin ra'ayi manzon Allah shekara 5 ya rage hijira aka yi Isra'i da shi. Na biyu akwai mai siratun wato Ibnu Hisham, mai sira Ibnu Hisham ɗin nan, shi ma yana ra'ayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da shi sauran shekara 5 wato ya bar Makka. Sai magana na uku. Magana na uku har yanzu, wato a wani shekara ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi hijira da shi, wato aka yi Isra'i da shi da Mi'raji? Shin su suka ce a wato shekara 1 da wata 6 ya rage ya yi hijira ya koma Madina, to lokacin ne aka yi Isra'i da shi. Kun ji magana akan shekara mutane uku daban-daban ko? To waɗanda suka tafi akan waɗannan maganganu wanda suka yi, daga ciki akwai maganan wato wata 16 ɗin nan, wato shine shekara 1 da wata 4 kenan ko? To daga ciki akwai Imamu Zahabi. Ai kun san Imamu Zahabi ko? Babban malami ne na duniya, kuma akwai manya-manyan littattafansu muna yi a tarihi. To Imamu Zahabi na daga cikin wanda ya ce manzon Allah saura wata 16 ya bar Makka wato ya tafi Madina aka yi Isra'i da shi. Da Imamu Zahabi na ciki, sai Ibnu Qayyim Aljauzi, wannan almajirin Shakul Islam Ibnu Taimiyya, shi ma yana wannan ra'ayi, ya goyi bayan wato Imamu Zahabi. Da wato Nawawi, Imamun Nawawi mai Arba'una Hadis, mai Riyadus Salihin wanda muke karantawa, shi ma yana daga cikin ya goyi bayan cewa wato sauran wata 16 manzon Allah ya koma Madina, wato aka yi Isra'i da shi. To yanzu za mu je mu ji kuma a wani wata. Ai mun ji na shekara, kun rubuta ko? To sai magana a wani wata ne aka yi Isra'i da Mi'iraji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine suka ce watan da aka yi Isra'i da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato suka ce a watan Rajab.